Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni dai cikakken sunana wanda kowa ya sani na da shi, Haruna, a nan kasuwar Fanteka. Shi ne cikakken sunana, Haruna Umar. Sunan kamfanina ake ga an rubuta Oga Haruna Mai Allah. Shi ne sunan kamfani. To, matsayi gwagwarmaya, to alhamdulillah, mun gode ma Allah. Duk ɗan adam idan dai Allah ya ƙaddara shi zama wani abu, to ba wani kwalo-kwalo sai ya zama. Ba an sha gwagwarmaya kuma alhamdulillah mun gode ma Allah. Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. A gaskiya ta Allah ban iya cewa ga iya wanda a ƙarƙashin wannan kamfanin. Inda ni kowa sani ya san mutum ne na kowa, kowa da kowa. Ba na iya cewa eh ga wanga yaro na ne, wanga ba yaro na ne ba, ba na da ko ba. Kowa na wani, ko duk wanda ya ce ina yi da ni, da shi nake yi. Sai dai in halin mu bai zo ɗaya da kai ba.
Wane ci gaba ka samu tun fara wannan kasuwanci?
Ci gaba kan gaskiya daga noma ne. Noma. Bari mu ɗan tsaya. Da kika tambaye ni, kika ce tarihin kasuwata. To alhamdulillahi, na gode ma Allah. Da na zo a kasuwan nan ina ƙarƙashin wani. To akan gaskiya da riƙon amana da jajircewa kuma da sanin me ya kawo ni yi nan, abin da na zo yi. To gashi ni ma har Allah ya sa na zama sai dai wasu su zama ƙarƙashina. Sai ga ko alhamdulillah, mun gode ma Allah, ba abin da za mu cewa. Shi ne tarihi, takaitaccen tarihi na. A ƙoƙari kan alhamdulillah, duk yaron da mun haga eh yaro ne mai son neman na kanshi. To insha Allahu in yaro yana ƙarƙashin mu muna ƙara mai ƙarfin gwiwa daidai gwargwadon mu yadda za mu iya, Allah ya dafa mashi. Kawai su a ƙara mana ƙarfin gwiwa. Don mu sana'ar mu sana'a ce ingantacciya ba lalatacciya ba wanda kowa sani. Kuma akwai mutane da dama waɗanda ke cin abinci cikin wannan kasuwar. To kaga ko duk inda an ka ce mutum sama da dubu ko miliyan nawa suna cin abinci a wannan kasuwar, to ya kamata a ce gwamnati ita ma ta ɗan duba ko yaya ne. Duk da mu su ne mana ƙoƙari insha Allah. Dan dai duk kasuwan ne wannan kasuwar tamu ba abin da za mu cewa sai dai godiya ga Allah. Tana cikin kasuwar da aka tsautake kuma abin ga to na manta. Su tana daga ɗaya daga cikin da in an kasa doka daga sama, to muna bin ƙa'idodi. Muna bin ƙa'idodin da duk an kasa, kuma alhamdulillahi su ma hukumomin sun sani duk inda an ka zo ba za a same mu da wannan abin da ake nema ba. Mota ba wadda ba ma yankawa in dai ta sara ce, tun daga katafila, jeep, ka kai ba motar da ba a yankawa, ba irin wadda motar da ba a yankawa a nan kasuwar tamu. In ƙara tallata kaina kamar a kamfani nawa kam. Wannan kamfani nawa mai suna Oga Haruna Mai Allah shine cikin kamfanina. Nan gidan Kabawan nan da ka zo ba ɓoyayyen waje na ba, da ka zo kowa ya san shi. Indai ka shigo nan gidan Kabawan da ka zo kowa gan shi.
To, lambar waya ta ai ana sa lambar waya ke san saboda tsaro. A in mutum da ya shigo zai ga lambar waya ta nan a nan daidai shagona. An zo Zuba Fanteka, in ka zo nan Bigijo, nan ka zo Zuba Fanteka ka shigo gidan Kabawa, nan za ka gan shi.
Kuma kowace irin mota kuma kuna da mutane a iya Abuja ne ko kuma har da outside?
A'a, ko ina da ko ina da ko ina muna business ɗinmu, ba a ya Abuja ɗaya kawai ba. To, masha Allah.